Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ya saba zuwa muku a duk ranakun mako. Shirin ne da yake duba ga jaridun ƙasa Najeriya tare da labarai da suke ɗauke da shi. A yau Juma'a, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne zai gabatar da shirin. Kuma za mu fara buɗe kallabin shirin da jaridar Aminiya da kamfanin Media Trust yake bugawa, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa ina makomar matasa a siyasar Najeriya, inda ta ce manyan jam'iyyun sun yi watsi da su a takara, ina dokar sanya matasa a harkokin siyasa, sannan abubuwan da suka hana matasa shiga a dama da su. Duka wannan labari yana nan a shafi na 2 na ita wannan jarida ta Aminiya. Sannan a shafi na 3 na jaridar Aminiya za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa yajin aikin ASUU ya karya harkokin kasuwancinmu, in ji masu sai da abubuwa a cikin makarantun jami'o'in Najeriya. To wannan labari yana nan a shafi na 3 na ita wannan jarida ta Aminiya. A shafi na 21 na jaridar Aminiya ta ɗauko labari ne da ke cewa kadarorin da sarauniyar Elizabeth ta biyu ta barwa Sarki Charles gadon su. Wannan labari na nan a shafi na 21 na jaridar Aminiya. Ita dai sarauniyar Ingila wato marigayiya Queen Elizabeth ta rasu, kuma inda ɗanta na farko Charles da na uku, Sarki Charles na uku shine yanzu yake gadonta. To wannan jarida ta ɗauko labari ne irin kadarori da kuma da ta bar mishi a matsayin shi na gado ko kuma a matsayin gado a matsayinsa na sarkin Ingila. Sai labari da ke shafi na 5 da ta ɗauko na wata yarinya ce yar shekara 13, Zuwaira Ahmad, da ta rubuta Alƙur'ani a cikin watanni 2. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na ita wannan jarida ta Aminiya. Jaridar Daily Sun ta ɗauko babban labarinta ne da ke cewa jam'iyyun APC da PDP suna mayar ko kuma suna kan musanyar yawu a kan ɗan takarar jam'iyyar Labour Party yayin da aka gabatar da wani ƙuri'ar jin ra'ayin matasa ko kuma jama'a, inda shi Obi ya kasance a gaba da Atiku da kuma Tinubu. Wata ƙungiya ce ta gabatar da wannan jin ra'ayin mutane, inda a shi Atiku ko kuma mu ce Labour Party ɗan takararta Peter Obi ya zo na ɗaya da maki 38 a cikin 100, inda shi kuma Atiku da ɗan takarar jam'iyyar APC wato Ahmad Bola Tinubu suka zo na biyu, suka yi ko kuma suka yi kunnen doki, inda kuma ɗan takarar jam'iyyar NNPP wato Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso ya zo na uku. A wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Sannan a gefe guda kuma za mu ga shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne Jonathan ya kira da a zaɓi shugabanni na gari. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na wannan jarida ta Daily Sun. Sannan a shafi na 2 na jaridar Daily Sun za mu ga ta ɗauko labari da ke cewa za a ci gaba da samun matsin rayuwa ko kuncin rayuwa a yayin da hauhawan kayan masarufi ya ƙara tashi da kaso 20.52 a cikin 100. Wannan labari yana a shafi na 2 na ita wannan jarida ta Daily Sun. Sannan a shafi na 27 na jaridar Daily Sun ta ɗauko labari ne dangane da zaɓen 2023, inda aka ce inda shi Bode George ya ce ci gaba da Ayu a matsayin shugaba zai iya kai wa PDP ta faɗi a ko kuma ba zai ba wa PDP nasara a zaɓen 2023 ba. Ya faɗa a cewar Bode George, ya kuma ƙara da cewa kudancin ƙasar nan ne ya kamata ya fitar da shugaban jam'iyyar na PDP, kuma kudancin ƙasar da ya yi magana a kai shine kudu maso yamma, wato ɓangaren Yarbawa, inda shi Bode George ɗin ya fito. A shafi na 29 na wannan jarida ta Daily Sun ta ɗauko labari da ke cewa Buhari ya ayyana da bayar da kyautar naira miliyan 200 ga 'yan wasa guragu na ƙasar nan, ya kuma karrama 'yan wasan Najeriya wato guragun na Commonwealth. Wannan labari yana nan a shafi na 29 na wannan jarida ta Daily Sun. Sannan a shafi na 26 na jaridar Daily Sun ta ɗauko babban labarin ta ne da ke cewa ASUU ta ba da sharuɗan kawo ƙarshen yajin aiki da take yi wanda ya shiga na wata 7 da take kan gabatarwa a wannan ƙasa. Ƙungiyar ASUU ita ce ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya, kuma ta shafe wata 7 kenan tana gabatar da yajin aiki akan wasu muradinta da take son gwamnati ta biya mata. Idan muka duba jaridar The Nation, ta ɗauko babban labarin ta ne ita ma ga dangane da zaɓen 2023, inda Bode George ya bayyana dalilin da kan sanya Atiku rasa zaɓen 2023, inda ya ce ba wani dalili da zai sanya Ayu ya ci gaba da zama a matsayin shugaban jam'iyyar. Har ila yau a cikin jaridar ta The Nation ta ɗauko labari ne da ke cewa Tambuwal zai jagoranci mutane 326 a matsayin shugaban yaƙin neman zaɓe, inda aka ayyana Wike, Makinde, Dokpesi da kuma Emoke suka zo a cikin matsayin memba na yaƙin neman zaɓen. Wike shine gwamna mai ci na jihar Rivers, Makinde kuma gwamna da ke ci na jihar Oyo, sai kuma Dokpesi mai ruwa da tsaki ne a ita jam'iyyar ta PDP, sannan sai kuma Omoke, amma dukkansu an ayyana su a matsayin membobi a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓen. A shafi na a gaban jaridan har ila yau ta ɗauko labari ne da ke cewa, ko kuma mu ce a shafi na 25 na wannan jarida ta The Nation ta ɗauko labari ne da ke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne da gwamnoni tare da ɗan takarar jam'iyyarsu ta APC a Alhaji Ahmad Bola Tinubu suka miƙa ta'aziyya ga Akeredolu bisa rasuwar mahaifiyarsa. Akeredolu shine gwamnan jihar Ondo, kuma an rawaito cewa ya rasa mahaifiyarsa, to shugaban ƙasa da gwamnoni sun aika masa da ta'aziyya. A shafi na 28 na jaridar The Nation ta ɗauko labarin da ke cewa yarjejeniyar Najeriya da Morocco kan iskar gas zai iya haifar da samun wadataccen arziki a ƙasar nan a Najeriya, kuma shugaban NNPCL shine ya ayyana hakan. Domin karanta cikakken wannan labari yana nan a shafi na 28 na wannan jarida ta The Nation. Idan muka duba jaridar The Vanguard kuma ita ce jarida ta ƙarshe a wannan rana, kuma a ƙarshen a mako na ƙarshe a mako. Idan muka duba jaridar The Vanguard a za ta muga ta ɗauko babban labarin ta ne da ke shafi na 5 da ke cewa kuncin rayuwa yayin da hauhawan kayan masarufi ya ƙaru da kaso 20.5, wanda shine mafi ƙololuwa tun shekara ta 2005, inda ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta kuma buƙaci a riƙa biyan 'yan ƙasa allowance in zama a cikin ƙasar nan domin rage musu raɗaɗin wannan hauhawan kayayyakin farashi. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na ita wannan jarida ta The Vanguard. Sannan a shafi na 26 ta ƙara ɗauko, ita ma ta ɗauko labari ne kamar yadda sauran jaridun suka ɗauko kan rikicin jam'iyyar PDP ba, inda ta ce ba batun ba abin da zai faru idan har Ayu ya yi murabus a kan mukaminsa, a cewar Bode George, kuma ya buƙaci cewa PDP don har dai tana son ta ci nasara a zaɓen 2025 to dole sai Ayu ya tafi ba a matsayin shugaban jam'iyyar su, an kawo wani da zai maye gurbinsa. A shafi na 4 na ita wannan jarida ta The Vanguard ta ɗauko labarin da ke cewa lauyoyi masu matsayin SAN sun yi bore yayin da Abubakar Malami yake ƙoƙarin ganin ya sanya sabon shugaban alƙalai na babbar kotun ƙasar nan. Shi dai Abubakar Malami shine shugaban ko kuma shine ministan shari'a na ƙasar Najeriya. Sannan a shafi na 9 na jaridar The Vanguard ita ma ta ɗauko labarin dangane da rashin tsaron ƙasar a Najeriya, inda ta ce gwamnati ta gaza wajen kare 'yan Najeriya a cewar shugabannin cocin Katolika. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 9 na wannan jarida ta The Vanguard. A shafi na 4 na jaridar The Vanguard ta ɗauko labari ne dangane da zaɓen 2023, inda ta ce babu batun murɗiyar zaɓe a cewar Olu Falae da kuma Tanko Yakasai. Olu Falae ya taɓa yin takarar shugabancin ƙasar Najeriya a jamhuriya ta uku a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, sannan shi kuma Tanko Yakasai tsohon Ko kuma mu ce mai faɗa a ji ne a wannan ƙasa tamu Najeriya. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a wannan rana kuma a jaridar ta The Vanguard ta ɗauko labari da ke cewa bashin da ake ciyowa a ƙasar nan, babban ofishin kasafin kuɗi na ƙasar nan ya ba da shawarar kar a dakata ko kuma a dakata da batun ƙarin albashi ma ma'aikata da kuma tallafin man fetur da ake ƙoƙarin ko kuma gwamnati take ƙoƙarin ta ga cewa ta ci gaba da biyansa. Kuma wannan labari na a shafi na 19 na ita wannan jarida ta The Vanguard. Sannan duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau kuma na wannan mako. Abdulhafiz Abdullahi Aliyu a madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV muke cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya.